Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa al'ummar musulmi baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, muna muku barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu mai albarka mai suna Taskar Asararu TV, wadda ta saba kawo muku asararai na ban mamaki, na ban al'ajabi da manya-manyan asararai waɗanda za su taimaka wa rayuwar maza da mata al'ummar Annabi. To, ‘yan uwa, haka wannan tasha a yau ga ta ɗauke da wani babban gagarumin asiri, asiri ne na yankan shakku, asiri ne mujarrabi, asiri ne wanda ga wanda duk Allah ya ba wa sa'a ya same shi, to zai taimake shi a rayuwarsa da ma rayuwar 'ya'yansa. To, ɗan uwa, da Allah, ɗan uwa kar ka manta, idan wannan shine ziyartar ka Taskar Asararu TV, Allah ka yi mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ka samu sauran asararan da za mu kawo muku a duk lokacin da Allah ya ba mu sa'a kawo muku. To, da farko ɗan uwa, wannan asiri, asiri ne wanda yake aiki game da ɓangaren waɗanda za ka ji suna koke-koken kamar kana ajiye abu a guri sai ka neme shi ka ga babu. Kamar kafin ɓarawo dai kenan. Shi wannan asiri yana aiki ne ɓangaren kafi na ɓarawo. Eh, to insha Allahu wannan asiri kamar yadda kake ganin sa, da farko da za muku bayanin shi, ɗan uwa za ka samu takardarka kamar yadda kake gani faratar, sai ka samu sai ka ɗauko shi wannan asiri, gashi nan za ka ganta wa shamsu ce, ƙafa ɗaya ce. Idan ka same ta ka rubuta ta wa shamsi, za ka rubuta ka wasalce, ka yi ɗige-ɗigenta komai da komai da wasalinta da komai, kar ka rage komai ɗan uwa. To sai ka samu zare fari, bayan ka rubuta takardarka ta bushe, za ka samu sai ka naɗe ta kamar yadda ka sani yadda ake naɗin laya. To in ka naɗe ta, to da nan ne fa. To idan ka naɗe ta kamar yadda ka san yadda ake naɗe laya ɗan uwa, sai ka samu gurinka ko wajen kasuwancinka ne ko gidanka ne ko kuma dai wani guri ne kai ko ina ne wanda ka sani cewar ana koke-koken in an ajiye abu za a zo a nema a ga babu, wani ya zo ya ɗauke ko kuma an ɗauke ma shi ko kuma ya ɓata ka rasa yadda ya yi. To ɗan uwa sai ka samu wannan ɗakin naka ko wannan wurin kasuwar taka ko ma ina ne dai, sai ka binne wannan layar a ciki. To idan ka binne wannan layar a ciki ɗan uwa, in Allah ya yarda, in dai magana ce ta wai ka ajiye abunka wani ya zo ya ɗaukar maka, wallahi tallahi wannan mujarrabin ne, in zai shekara 1000 ko da ko ba wani mai gadi a gurin ko ba wani abu. Kai ka ajiye shi a kan hanya gurin da za ka kowa yake wucewa, ka je ka binne wannan laya a gurin. Ka kawo kayan da kake so ka ɗora a gurin, ka ajiye a gurin kuma ba ka son a taɓa ma, ka kawo shi ka ajiye ka ga ikon Allah. Billahi azimu babu wanda zai taɓa ta in zai shekara 1000, sai dai kowa ya ratse ya kauce ya bi hanyarsa ya bar ma kayanka a gurin. To wannan asiri, asiri ne ban mamaki. Za ka iya gwada shi a cikin harkokin kasuwancinka, shago ne ko ɗaya ne, ɗaki ne ko wani gida ne naka, za ka samu sai ka binne ta. Ko cikin garken dabbobi ne kake kiwo, to duk wata kadara taka dai da ka san za ka iya ajiyewa wani ya zo ya ɗaukan maka. To ɗan uwa sai ka jarraba wannan asiri, sai ka rubuta shi kamar yadda na yi muku bayani sai ka binne. To in Allah ya yarda, in dai ka yi shi yadda na gaya maka kamar yadda kake ganin sa kuma gashi nan a rubuce, to wallahi tallahi arzikin mai wa shamsi ba zai bari a shiga a ɗaukan ma wannan kaya naka ba. Idan da za ka yi tafiya ka bar gurin ba ƙyaure ba komai ba ta shekara 100 ba ka dawo ba, wallahi ko bayan ka mutu in dai ba wannan birnin aka cire ba mai taɓa ma kaya. Eh, to ɗan uwa wannan asiri mujarrabin ne, a jarraba shi. Kuma kamar yadda kuka sani, da Allah idan wannan shine ziyartar ka Taskar Asararu TV, ka yi subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora muku. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A nan muke yin sallama irin ta addinin Musulunci. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaƙa, ya mana jagora, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya ƙara tsare mu hannu da hannaye.